ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wato 11 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Yau ɗin ita ce ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda kamar da za a iya gani muna ta yin bankwana da sura ko kusan an ta san makarshenta, da yake tana da hukunce-hukunce da kuma darussa da dama. A jiya mun tsaya aya ta 256. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 257 a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Na malam, bismillah. Allahu waliyul ladzina amanu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur.
Eh.
Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat.
Na.
Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine majibbancin al'amarin waɗanda suka ba da gaskiya. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da manzansa Annabi Muhammad, to Allah ya ce a faɗa mai al'amarinsa yana hannun Allah. Shine mai jibbantan al'amarin waɗanda suka yi imani. Daga cikin alkawarin da Allah ya musu, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah zai fitar da su daga cikin duffai zuwa ga haske. Daga cikin me? Duffai, jam'i na duhu, ko ba haka ba? Zai fitar da su daga cikin duffai zuwa ga haske. Wallazina kafaru, waɗanda suka yi wa Allah tawaye, suka kafirce wa Allah, suka ƙi yadda da manzancin Annabi Muhammad, awliya'uhum tagutu, masoyansu wanda al'amarinsu ke komawa hannunsu su ne ɗagutu, maƙiya Allah. In aka ce ɗagutu, duk wani wanda ake bi wanda ba Allah ba, duk wani wanda ake bauta wanda ba Allah ba, ko dodo ne ko wani gunki ne, shi ne majibancin al'amarinsu. Wanda waɗannan ɗagutu, duk wanda ya bi ɗagutu, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, su kuma za su fitar da su daga haske zuwa dufai daban-daban. Waɗanda suka bi ɗagutun nan, Allah ya ce ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma a wannan wuta za su tabbata. Allah ka tsare mu. Kamar yadda mun sha mu faɗi wannan a karatun baya da muka yi na Ayatul Kursiyu, mun ji cewa at-tauhidu huwa al-urwatul wuthqa. Tauhidi Tauhidi shine igiyar Allah mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa. Wanda ya riƙe tauhidi ya tsira. Duk rigingimun da ake tsakanin annabawa da mutanen zamaninsu, ana rigingimun ne akan tauhidi, akan kaɗai ta Allah. Idan ba lalura ba, aslan aikin malamin addini shine bautar da mutane ga Allah, kamar yadda aikin duk wani annabi shine bautar da mutane ga Allah. Muna ganewa? Duk wani annabin da Allah ya aiko, menene primary assignment? Aikinsa na farko, haɗa mutane da Allah, nuna wa mutane waye Allah. Haka duk malami in ya zo, aikinsa ya nuna wa mutane waye Allah. Jama'a, muna fahimta? Amma yau Allah ya kawo mu wani zamani da muka samu kanmu, idan yau da za ka ce babu ruwanka, ka buɗe baki ka ce yau babu ruwana da abin da ya shafi shugabanci a ƙasa, ka buɗe baki ka ce haka, kuma inda za ka yi haka a matsayinka na mai da'awa ka kyauta, amma ta wani gefen addini zai samu illa. Amma menene nake so in kawo mana? Asalin aikin da Allah ya aiko manzanni da shi, haɗa mutane da Allah, da raba su da ɗagutu. Wannan shine dalilin da ke sa Allah ya tashi manzo. To su ko malamai su ne magadawa, magada annabawa. Idan annabi ya zo, ba maganan mulkin ƙasa yake ba, ba maganan me ƙasa take ciki ya damu da shi ba. Me ya damu da shi? Ya za a yi mutane su zama bayin Allah, su koma bin Allah, ya zama ba abin da suka tasa gaba sai sarƙa mutane, rataye zukatan mutane da mahalicinsu, ta yadda mutane za su koma bauta Allah, su rabu da bautar wani Allah. Wannan shine aikin malamai. Jama'a, muna fahimtar wannan? Da kuma almajirai waɗanda suke bin hanyar malamai. Ka iya cewa wanda suke magana ɗin akan abin da ya shafi jagorancin ƙasa, ka ba su uzuri cewa lalurar da suka samu kansu. Don wancan da ya buɗe baki yake cewa, misali in yanke mana magana, ya ce maka religious war, haka ya faɗa. Wannan wayar, wannan audio duk da kuka ji, yana faɗa ma wani jagoran addinin su mafi, ko ka ce ɗaya daga cikin maɗaukaka matsayi, yana ce mishi kaza, wannan abin da kaga kuna yi, ku dage ku yi bayani a inda kuke, religious war ne, bi ma'ana su yi ƙoƙari su ƙwace ƙasar ta koma hannunsu, mu mu koma 'yan kallo. Jama'a, tambaya a nan, idan muka ƙyale musu, muka yi haka da hannun mu, muka dawo muka shiru cewa ni mimbari na ba a maganan shugabanci, ni ma mimbari na ba a yi, ni ma mimbari na ba a yi, su waɗancan mimbarin su ana yi, me ya makoma al'amarin al'ummar mu? Wannan mimbarin wata ran sai ya gagare ka, sallan ma ta gagare ka. Ana ganewa? Sallan ma kwata-kwata ba ka yi ba. Jama'a, mun fahimci matsalar da take? Don haka dole ne wani abun yakan sa lalura ne. Me nake so in tsaya nan? Mu fahimci aikin malamai daban. In ba wata lalura ba, wancan aiki ba aikin malamai ba ne, sai dai babu darura. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau? Asali aikin malami shine aikin annabi. Abinda annabi yake shi malami yake yi. Yana aikin ne a madadin wa? A madadin annabawa. Duk annabin da ya koma ga Allah, ana samun almajirai da waɗanda suka ɗauki karantarwarsa su sarƙa zukatan mutane da Ubangiji. Ina fatan mun fahimci wannan shimfiɗa. To wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ce Allahu waliyul ladzina amanu. Yanzu an raba ba mutane gida biyu, waɗanda suka yi imani da Allah da waɗanda suka bi ɗagutu, waɗanda suka kafirce, muminai da kafirai. Wane ne ke jibbantan al'amarin masu imani? Allah ne. Wa ke jibbantan al'amarin ɗagutu, wato kafirai? Shine ɗagutu. Jama'a, mun fahimci wannan? Haka al'amarin yake. Kuma duk wanda ya bar Allah, to zaka ga ya koma wurin wani Allah. Duk wanda ya bar Allah, ya ƙi bin dokokin Allah, to zaka ga ya koma yana bin na wani Allah. Idan muka ga cewa tsarin da Allah ya yi wa duniya na alkitabu wa sunna, abi alƙur'ani da karantarwar manzansa a matsayin shari'a. Ana ganewa? Ba Allah ya sauke shari'a ba da tsarin da duniya za ta zauna lafiya? Kamar yadda wannan malamin da ya rasu kwanan nan ba daɗewa, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, ya yi wani littafi da yake cewa Shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'atul Islam, tsarin dokoki na musulunci, salihatul litatbiqi, sun dace da a ɗabbaƙa su, implementation kenan ko, a ɗabbaƙa su fi kulli zamanin wa makan. A kowane zamani aka kawo shari'ar musulunci ta yi daidai da zamanin, kuma a kowane wuri a duniya aka ɗauki shari'ar musulunci aka kai, ta yi daidai da wurin. To sai mutane suke ganin shari'ar musulunci ba ta yi musu ba.
A lokacin da ka ƙi bin tsarin Allah, za ka samu tsarin ɗagutu yana jiranka. Mun fahimci maganar? Idan ga tsarin Allah a gefe ya ce ka bi, to in baka bi ba, to a lokaci kuma shaidan ba zai baka ba, sai ya kawo maka wani tsari madadinsa, shi kuma kana bin wannan. Shi Allah zai biya ka in ka bi tsarinsa, shi kuma shaidan ba zai biya ka ba. Muna ganewa? In ka bi tsarin Allah, Allah zai biya ka. In ka bi tsarin shaidan, shaidan ba zai biya ka ba. Kaga akwai asara cikin bin tsarin wa? Tsarin shaidan. To da Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladzina amanu, sai ce yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur. Allah zai fitar da su daga dufai zuwa haske. Wanda sarraha fi hadhihi al-ayati al-karima bi anna Allah waliyul mu'minin. A wannan aya Allah ya faɗi ƙarara shine mai jibbantan al'amarin muminai. Wa sarraha fi ayatin ukhra bi annahu waliyuhum. A wata ayar Allah ya ce ni ne mai jibbanta al'amarin muminai. Wa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam waliyuhum. Kuma ma'aikin Allah Annabi Muhammad shi ma yana jibbantan al'amarin masu imani. Wa anna ba'dahum awliya'u ba'din. Taron masu imani sashe na jibbantan al'amarin sashe. Bi ma'ana wani ɓangare na muminai kan tsaya ma wani ɓangare na muminai a wajen agaza wa juna. Wa zalika fi qawlihi, wannan ya zo cikin fadar Allah da yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Allah ta'ala ce inna ma waliyukumullahu, kadai wanda yake jibbantan al'amarinku shine Allah, wa rasuluhu, sai manzansa Annabi Muhammad, sai ce wallazina amanu, da waɗanda suke masu imani, da waɗanda suke masu imani. Akwai abin da ɗan uwanka mumini zai iya yi maka, akwai abin da ɗan uwanka mumini bai iya yi maka sai dai manzanmu Annabi Muhammad. Akwai abin da shi karan kansa annabi ba zai iya maka ba, wannan aiki ne na Allah. Kamar azurtawa, annabi baya azurtawa. Ana ganewa? Kamar ɗaukakawa, annabi baya ɗaukaka kowa, Allah ke ɗaukakawa, domin shi annabin ya faɗa mana haka. Duk wannan aiki ne nawa? Na Allah. Shi ne arrafi'u, shi ne alkhafid, shi duk aikin Allah Allah yake yi. Shi kuma akwai ayyuka da Allah ya shata wa manzansa Annabi Muhammad, wanda shi yana yi ne da umarnin Allah. A wata ayar Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
Allah ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashin su majibbanta sashi ne. Duk inda mai imani yake yana ƙaunar ɗan uwansa mai imani. Ana ganewa? Duk inda mumini namiji yake yana ƙaunar mumina mace. Duk inda mumina mace take tana ƙaunar mumini namiji. Sashe na dafa wa sashe a wurin bin Allah. Daga cikin taimakon da muminai suke wa juna, ya amuruna bil ma'arufi wa yanhauna anil munkar. Suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani daga mummuna. Wannan wa'azi da kaga ana yi, Allah yana kauda wa al'umma fitintunu daban-daban sakamakon wa'azi. Duk al'umma da ta rungumi wa'azi ba dare ba rana, ai wa'azin magariba, ai wa'azin asuba, a shiga daji ai wa'azi, ai wa'azi a islamiyyar yara, ayi ana matan aure, ayi ana maza manya, ko ina ai ta wa'azi. Dalilin wannan sai Allah ta'ala ya kauda wa al'umma wasu fitintunu da suka tunkare su. Muna gane wannan ko? Dalilin albarkacin wannan wa'azi. Don haka ko ba kai ne mai wa'azi ba, idan ka tsara ka shirya aka yi wa'azi, da ɗan agaji da ya shirya filin wa'azi, da wanda shi ya shiga ya fita wa'azin ya tabbata, da wanda ya haɗa kayan wa'azi, da wanda ya kawo kayan sauti, da wanda ya ja baƙi, da wanda ya fassara, da wanda ya zauna ya saurara, gaba ɗaya babu wanda ya fi wani a wurin Allah. Duk abin da Allah ya ba wannan shi zai ba wannan.
Saboda taskar lada a wurin Allah ba ta karewa. Ana gane wannan ko? Sannan Allah ta'ala zai sanya musu son juna, kuma Allah ta'ala zai kauda musu fitintunu da matsaloli da damuwa da ke tsakaninsu. Don haka a wata ayar ko a wani ɓangaren Allah ta'ala ya faɗi ƙarara cewa wato wannan wilaya, wannan soyayya jibbanta, to Allah yana jibbantan musulmi ne banda kafirai. Idan mutum musulmi ne, Allah yana jibbantan al'amarinsa ya tsaya masa. Amma idan mutum ya kafircewa Allah, to Allah baya jibbantan al'amarinsa kuma baya tsaya masa. Allah ta'ala ce zalika bi anna Allah maulal ladhina amanu.
Zalika bi anna Allah maulal ladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
Allah ta'ala ce zalika bi anna Allah maulal ladhina amanu. Saboda shi Allah shine mai jibbantan al'amarin masu imani. Maulal ladhina amanu, shi yake tsaya ma waɗanda suke masu imani. Shi yake tsaya wa bayansa da suka yi imani da shi, suka yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To Allah ne maulansu, Allah ne mai tsaya masu, Allah ne mai jibbantan al'amarinsu. Wa annal kafirina la maula lahum. Waɗanda suka kafirce wa Allah, su ba su da wanda zai tsaya musu, babu wanda zai jibbanci al'amarinsu. Wannan aya tana cikin suratu Muhammad aya ta 11. A wani wurin Allah ta'ala ya bayyana ƙarara bi anna nabiyahu sallallahu alaihi wasallam aula bil mu'minina min anfusihim, cewa manzansa annabi Muhammad shi ya fi muminai cancantar ya tsaya masu akan al'amuransu. Wato annabi ya fi mu cancanta ya tsaya mana akan abin da ya shafe mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce annabiyu
Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
to yayi Allah ta'ala ya ce annabiyu, lallai annabi mu annabi Muhammad aula bil mu'minina min anfusihim, shi yafi muminai cancantar kansu. Idan ga wani abu da za ka yi a matsayinka na mumini kuma ga annabi a wurin, to annabi in yayi shi ya fi cancanta ya tsaya maka ya maka akan kai makanka. Ana ganewa? Shi yasa abubuwa da yawa mu wannan al'umma muna da gata, ba za ka ƙara gane haka ba ma sai a filin alkiyama. Mu al'umma annabi Muhammad, muna ganewa ko? Za mu ci arziki da dama na manzan Allah. Na farko dai ceto da za a yi, a shafa'atul uzma, mafi girman ceto, manzanmu ne zai yi wannan ceton. Don haka ma zai ce ana laha, ana laha, ni na dace da wannan matsayi. Domin Allah ya masa alkawari kuma ya ce a bar masa wannan dama sai a filin alkiyama. Ashe kaga ko wannan kaɗai ai ya ishe mu a ce manzanmu ne zai yi ceto. Manzannin wasu al'ummomin an tuntuɓe su batun ceto sun ce ba su iyawa. Kaga kenan manzanmu ne zai yi. Babu wani ɗan adam mai wanda Allah ya halitta ko wata halitta wadda take ta aljani face a filin tashin alkiyama sai ya ci arzikin manzan Allah. Domin Allah zai ƙyale mu, ba zai kula mu ba, a ɗauki shekaru, wasu suka ce shekara 40 sai a fara neman mafita. To mafitar ce za ta gagara sai an koma ga manzan Allah. Idan an koma gare shi za a samu mafita, a zo a yi hisabi, na aljanna ya tafi aljanna, na wuta ya tafi wuta. Irin waɗannan matsayi da irin wannan girma da manzan Allah yake da shi, to shi ke sa wasu ‘'yan uwanmu musulmi su kuma sai su yi kuskure, sai su ɗauki annabi daga matsayinsa na annabi sai su kai shi matsayin Allah. Ana ganewa? Sai su kai shi matsayin Allah, har mutum ya riƙa cewa wa zai baka in ba annabi ba? Kaga wannan ba daidai ba ne. Annabi baya ba kowa, Allah ne yake ba kowa. Abinda annabi zai iya baka shine ma kyauta. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai yawan kyauta ne, har ma kyautarsa takan zama in Ramadana ya kama fiye da yadda ka san iska, fiye da iska mai bugawa, haka annabi yake kyauta. Kaga wannan annabi yana baka abin da ya mallaka, ai kai ma zaka iya kyauta. Haka ne ko ba haka ba? Ni ma zan iya kyauta. Amma akwai abin da annabi baya yi, wannan Allah kaɗai yake, kamar azurtawa, kamar ba da rai, kamar ba da lafiya, abubuwa da yawa annabi baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yana rashin lafiya.
Idan ya rashin lafiya baya ba kansa lafiya, sai dai ya roƙi Allah ya bashi me? Ya bashi lafiya. Domin ba da rai da lafiya hurumi ne nawa? Hurumi ne na Allah. Jama'a muna gane wannan. Ceto da annabi zai yi a filin alkiyama mun karanta da ku. Zai zo ne ƙarƙashin al'arshin Allah ya faɗi ya yi sujada. Yanzu idan annabi ya zo ƙarƙashin al'arshin Allah ya faɗi ya yi sujada, yanzu Allah shi ne gaban annabi ko annabi daidai yake da Allah? Ba su ko kuma ba. Kaga annabi ba daidai yake da Allah ba, shi ma bawa ne tun daga shi ya faɗi ya yi me? Ya yi sujada. Ku gane bambancin matsayin da Allah ya ba annabi da kuma matsayin da mu muke ɗaukar annabi mu kai shi wanda bai kai ba. Kuma ya zama lizaman, ya zama wajibi akan malamai su wa al'umma bayani cewa matsayin annabi shine bawa daga cikin bayin Allah, bawan da Allah ya zaɓe shi, bawan da Allah ya fifita shi daga cikin bayinsa, ya ɗauko shi, ya fifita shi, ya ɗaga darajar shi, ya mai da shi manzo, ya mai da shi annabi, ya mai da shi abin da ya mai da shi na daraja. Waye masa wannan gata? Allah. Jama'a muna gane wannan. To mu bar shi a matsayinsa na bawa, manzo, aikakke, kar mu kai shi matsayin Allah. Mun gane maganar jama'a? Mu bar shi a matsayinsa da Allah ta'ala ya bar shi a kai. Allah ta'ala ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce wa azwajuhu ummahatihim. Matan annabi uwayen mu'minai ne. Idan Allah ya faɗi abu ko annabi ya faɗi abu, sai mu tabbatar da shi. Idan Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, to wannan abin sai mu kore shi. Ana ganewa? Tunda Allah bai ce ba kuma annabi bai ce ba, to wannan magana daga wa take? Kenan ba ta da asali. Idan ba ta da asali sai a yi me? Sai a kore ta. Jama'a muna gane wannan. Musamman yanzu Allah ya jarabce mu da wani zamani da mutane suke ɗauka addini daga 'yan fim da mawaƙa, ana ganewa, da makiɗa. Wani zai zo, an taɓa yin wani mawaƙi wanda ake ce masa Fadar Bege, wanda shi neman kuɗinsa yake amma ya raɓe da annabi. Ka san ko ƙarya kake, in ka raɓe da annabi sai a gaskata ka. A cikin maganganunsa akwai shirka da yawa. Shirka, wato maganar da ya faɗa shirka ce, haɗari ce, ba daidai ba ce, kuma bai dace a yi shiru a ce daidai ba ne. Jama'a muna gane wannan. Wasu maganganun da yake faɗa, mawaƙi ba shi ne ma'aunin da ake ɗauka addini ba. 'Yan fim, ko kwanan nan 'yan fim sun yi wata waƙa, wane ne ba annabi ba zai baka, wani dai kamar haka, wato in ba annabi babu wanda zai baka. Kaga irin wannan magana sai ta watsu ta shiga cikin mutane. Za ka iya jin ɗanka na wannan waƙar, za ka iya jin matarka na wannan waƙar, za ka iya jin ana wannan waƙar. Shi wanda ba shi da rariya da zai tace daidai da abin da ba daidai ba, shi ya fi zama victim na irin wannan matsalolin. Jama'a muna ganewa? Magana ce aka faɗa ta shirka. In ka kalla, kalimatu haƙƙin ne muraduha batil, kamar magana mai kyau ake faɗi. Da cewa aka yi wa zai baka in ba Allah ba. Jama'a kuna ganewa? Yanzu an faɗi mai daidai, domin Allah ne ƙulillahumma malikal mulki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
To jazakallahu khairan. Idan mulki kake nema, an ce wa zai baka in ba annabi ba, to sai zamana ni mulki nake nema, kuma Allah ya ce ƙulillahumma malikal mulki. Don Allah ba a samu tufka da warwara ba? Yanzu wa ke ba da mulki? Allah. Jama'a mun gane magana? Allah ya ce ƙulillahumma, kuma wa aka aiko da saƙon ma? Shi annabi Muhammad. Shi aka aiko ya gaya mana cewa mulki kaɗai mai ba da shi Allah ne. Allahu malikal mulki tu'til mulka man tasha'u, kai kaɗai ke ba da mulki ga wanda kaso, man tasha'u. Kenan wannan aiki ne nawa? Na Allah. Idan arziki kake nema, Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ne ke azurta wanda ya so. Kenan annabi baya azurtawa. Jama'a muna ganewa?
Idan kana neman ɗaukaka, Allah ya ce man kana yuridul izzata.
من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا.
Duk wanda yake neman ɗaukaka, dukkan ɗaukaka tana wurin wa? Tana wurin Allah. Jama'a muna gane wannan? Yanzu jin wannan wani sai ya ce maka maƙiyin annabi. Haka zai faɗa, sai ce kai maƙiyin annabi ne. Alhali ba kai ka faɗi wannan maganan ba, Allah ne. Shi ya ce qulillahumma malikal mulki. Shi ya ce man kana yuridul izza. Shi ya ce Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Jama'a muna gane wannan? Duk inda za a zagaya akwai aikin da annabi ya kaɗaita, annabi yake yi, akwai aikin da Allah ya kaɗaita da shi. Aikin da annabi yana yi, akwai aikin da annabi baya yi, Allah kaɗai yake yin sa. Shi yasa wani da ya zo ya ce ma annabi ma sha Allahu wa shi'ita, abinda Allah ya so kuma ka so. Annabi ya tsawata mai ce kai kiyaye kanka, kar in sake ji ka faɗi haka. Abinda Allah ya so kuma kai ka so, ya ce kar in sake ji. Qul ma sha Allahu wahda, ka ce abinda Allah ya so shi kadai, ko ba haka ba? Dan ya gwada masa cewa Allah kadai yake son abu ya kasance ya kasance. Amma shi annabi baya ciki, bai da mashi'a. Ba a cewa mashi'atullahi wa mashi'atur rasul, sai dai mashi'atullahi wahda, abinda Allah ya so shi kadai. Kaga da annabi ya bashi abinda Allah ya so kuma kaso, sai annabi ya ce a'a, abinda Allah ya so shi kadai. An samu wata baiwa a gidan annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ta tashi tana wani irin waƙe. Daga cikin abin da ta faɗa ta ce wa fina nabiyyun ya alamu ma fi gadi. A cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe, ya san gaibu kenan, ya san abin da zai faru gobe. Sai annabi ya ce a'a dakata, da i hadhihi, wannan jumlar ki cire ta, wa quli billazi kunti taqulin, abin da kike faɗa ba laifi wannan ki faɗi, amma wannan jumla cewa annabi ya san abin da zai faru gobe ba haka ba ne. Jama'a muna gane wannan? Annabi ya hana ta. Don haka inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaifa.
إن الله عنده علم الساعة ويعلم ما في وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إنه عليم إن الله عليم قدير.
Sai ya ce wa yunazzilu al-ghaifa wa ya'lam wa ma tadri nafsun wa ma tadri nafsun inna Allaha alimun khabir. Allah ta'ala ya ce inna Allaha, lalle Allah indahu ilmu sa'a. Sanin ranar da za a yi tashin alkiyama har mala'iku babu wanda ya sani. Ana ganewa? Annabi bai sani ba, domin an tambayi annabi mata sa'a, yaushe za a yi tashin alkiyama, sai ya ce wanda ke tambaya bai fi wanda ake tambaya sani ba. Ko ba haka ba? Shi dai annabi hanyar samun iliminsa shine mala'ika Jibrilu, ba shi ke zuwa masa da wahayi ba. Kuma ya tambaye shi yaushe za a yi tashin alkiyama, yake cewa wanda ake tambaya bai fi wanda ke tambayar sani ba. Jama'a mun gane? Wanda ke tambaya bai fi wanda ake tambaya sani ba. Sai bar magana a haka. Kenan babu wanda ya san ran da za a yi tashin alkiyama sai wane ne? Sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaitha. Allah kaɗai yake saukar da ruwa. Babu wanda ya san yaushe za a yi ruwa sai Allah. Kuma a ina za a yi ruwan? Duk wanda ya ce maka za a yi ruwa, in ya ce hasashe yake, to wannan ai ba damuwa. Ni ma yanzu da kuke gani na nan zaune ko ina hasashen za a yi ruwa an jima, hasashe nake yi. An jima ana iya kwarara ruwa, alama kuwa na ga yau an tashi da lillimi. Yawwa, ni ma ina hasashe. Amma sanin inda za a yi ruwa wannan ba wanda ya sani sai Allah. Ruwa kwara nawa za a yi ba wanda ya sani sai Allah. Shi yasa mala'ikan ruwan umarni za a bashi a ce ka zuba ruwa. So bi ana ruwa a nan area 10, mu wurin mu ba a yi. Akwai radda mun zo mun tada nan an muku ruwa cikin kwanakin nan, kuma jiya an yi ruwa ko? Muna nan ana ruwa, to mu duk wurin mu ba a yi ba. Idan ba Allah ba wa zai yi haka? Shi kansa mala'ikan nan da yake aikin ruwa sai an gaya mai ruwa kwara ne zai saukar a wuri kaza. Jama'a muna gane wannan? Ba shi ne yake yin gaban kansa ba, wannan ruwa a ƙididdige yake, kuma duk yadda za a yi sai ya gama sauka. Komin ambaliyar da ake sai ya gama saukar da shi. Don kuna ambaliya Allah ya ce mai sauke ruwa yawa kaza, don ambaliya na cinye gidajen ku ba zai daina sakowa ba, zai ta sakowa. Don haka in kuna son ruwan ya tsaya sai ku koma wajen wanda ya aiko shi, ba shi mai zuba ruwan ba. Hawalaina la alaina. Da mutanen ƙauye suka kawo annabi kuka, ba ruwa, ga fari, ga rashin shuka, ga kaza. Annabi ya zo aka ta roƙon Allah, sai ga ruwa a cikin inda ake roƙon ruwan kawai sai ga ruwa yana zuba. Annabi bai ce a yi ruwa ba, cewa ya Allah ba mu ruwa, Allahumma a githna. Kenan wa annabi yake roƙo? Shi ma Allah yake roƙo. Da ya roƙo Allah aka ko ci gaba da malala ruwa, sai da aka kwana 7 ruwa bai tsaya ba. Mutane suka dawo tsamo tsamo, ya Rasulullah, ruwan nan yayi yawa yana taɓanna. Annabi ya sake ɗaga hannu ya ce Allahumma hawalaina la alaina, ya Allah ruwan nan a mai da shi can kan duwatsu da cikin kwaranni, wato ba a kanmu ba, a zuba can dutse da gonaki. Me yasa annabi bai ce ruwa tsaya ba? Saboda ba shi yake ba. Jama'a muna ganewa? Wai nazilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Allah kaɗai ya san abin da ke cikin ciki. Da yawa an baka takarda cewa ɗan da za a haifa maka namiji ne, a haifo maka tsaleliyar budurwa. Nawa aka yi jama'a? Ko ba haka ba? A gama leƙe-leƙen da za a ce za a haifo maka ɗa namiji, sai a haifo maka tsaleliyar budurwa. Ko a ce za a haifa maka budurwa ka sai kayan 'yan mata, sai a haifo maka wani irin tiƙeƙen mutum ya hito abin shi. Nawa aka yi? Wa ya'lamu ma fil arham. Sai Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Rai bata san abin da za ta samu gobe ba. Yanzu cikin mu na akwai wanda yake da tabbas nawa zai samu gobe? Da me da me zai shigo masa? Me zai faru da shi? Sai Allah ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san a wani gari ma za ta mutu ba. Mutum nawa ya je aikin hajji ya rasu a can? Mutum nawa ya je America magani ya rasu a can? Mutum nawa ya je karatu Turkiya ya rasu a can? Mutum nawa ya je garin da ba nasu ba mutuwa ta kama shi a can? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san yaushe ne kwananta zai kare ba. Jama'a muna gane wannan? Mu bambanta tsakanin Allah da manzonsa. Allah matsayinsa daban, manzon Allah matsayinsa daban. Jama'a muna ganewa? Wannan shine abin da wato ilimi ya tabbatar. Ba za ka ce annabi ɗaya yake da Allah ba. Wato Allah ta'ala muke roƙo da ya gyara zuciyarmu. To wannan magana da aka ce annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya fi cancantar muminai ya tsaya musu akan karan kansu. Wa bayyana fi ayatul baqara, Allah ya yi mana bayani a cikin ayan nan ta suratul baqara, thamaratu wilayatillahi ta'ala lil mu'minin, sakamakon soyayyar Allah ga masu imani, wato sakamakon da ke fita. Menene sakamakon idan Allah ya ƙaunaci mumini? Me ya sakamakon da ake samu? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Idan Allah ya so bawa sai ya fitar da shi daga cikin duffai ya kai shi zuwa ga haske. Sai Allah ya sanya mishi hasken me? Hasken imani, hasken zuciya. Wa hiya ikhrajuhu lahum min adh-dhulumati ila an-nur. Saboda Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibancin al'amarin masu imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin dufai zuwa ga ainihin haske. A wani wuri wato Allah ta'ala ya bayani anna min samarati wilayatihi, yana daga cikin sakamakon Allah ya kaunaci mutum, Allah ya zama shine waliyinka. Ana ganewa ko? Idan Allah ya kaunaci mutum to izhabil khawfi, Allah na tafiyar masa da tsoro. Zaka ga mai imani ba shi da tsoro. Gobe in na fita zan samu abinci, in an kore na aiki, in ban ci zaɓe ba. Mai imani ba ruwan shi da mai zai faru, ya san Allah ke tsaye akan al'amarinsa. Ya za a yi mai al'amarin ne yake jibbanta na kuma in tsorata? Ana gane wannan ai. Duk mutumin da ya yarda da Allah za a ga bai da tension, bai da damuwa. Jama'a ana gane wannan. Idan mutum ko aka raba shi da Allah, aka haɗa shi da tunaninsa da wayansa, rayuwar shi ma ana ce mishi sai ya yi plan. Idan bai yi plan ba, ce kai idan ka kuskura ka yi aure ba ka yi plan ba za ka ji wuya. Haka za a gaya masa, a ruɗa shi. Shi ko Allah ta'ala sai ka gama plan, ka kai inda ka kai sai dawo da ka zero. Ka gama plan ɗin, sai da ka sai gida, sai da ka sai mota, sai da ka samu aiki, sai da ka samu abin da ka sama, sannan kai aure. Sai ka haifi 'ya'ya uku, Allah ya karɓa gidan, ya karɓa aikin, ya karɓa motan, ya karɓa komi. Ina dubaraka? Eh? Ba dubara gare ka ba? Yanzu kuma ya za ka yi? ‘Ya'yan nan za ka mai da su ciki ne, ka kama su ka tatse ka mai da su ciki? Ya za ka yi? Tun asalan ana so zuciyarka ta fura ta yiwa da Allah, amma ba laifi ba ne kai wa kanka tsari a rayuwa.
Misali, yanzu kana matashi, ka riƙa menene makoma ta in na shekara 40, in na kai shekarun da ba zan iya aiki, meye makoma na? To ya kamata ina da sana'a, kuma a cikin sana'an nan in ɗan tattali wani abu. Duk wannan shari'a ta zo da shi. Kaga wannan kana al'akhdhu bil asbab, kana riƙo ne da sabubba, amma asalin waye al'amarin shi ke hannunka, ka riga ka sallama wa Allah cewa lamarinka gaba ɗaya na wurin Allah. In ko ka sallama mashi, shi ko Allah yana jibbantan al'amarin waɗanda suka sallama mashi. Zai ga duk yadda za a yi da kai zai yi. Shi yasa za ka ga mutum kuna makaranta tare, yana da mata, baka da mata, ya fi ka samun sauƙin rayuwa. Ana ganewa? Kai baka da mata, kana ta dubara. Akwai wanda na sani shekara 46, yaronsa ɗaya ɗan ƙarami, ƙasa da shekara 1. Ni da shi yake gamun, ya ce wallahi malam, a duniya na yi regret. Shi regret ɗin nan fa wani mugun turanci ne. Ana ganewa? Mugun turanci ne. Ya ce ya yi regret. Abin da yake faɗa kenan. Muna tattaunawa da shi, ya ce wallahi da ya sani da ya aure tuna shekara 20 da wani abu. Domin shi ya taso gidansu mausuril hal, gidansu ya ce akwai arzikin da ko mata na nawa zan iya karatu. Kawai ni ne kawai nake ganin ban ba zan yi aure ba. Ya ce amma na yi nadama. Jama'a, muna ganewa? Saboda duk abin da ake sa mutane afkar, kar ku ce wai 'yan boko kaɗai suke wannan. Akwai ɗan kasuwa yana samun arziki sai ce ba zai iya yin aure ba domin kada su zo su haɗu shi da matar a cinye jarin. Tunaninsa ne zai zo haka cewa shaidan ne, kar a cinye jarin. Wallahi Allah yake riƙe bayinsa. Salafatun haqqun ala Allah aunuhum. Annabi ya ce mutane uku Allah ya wajabta wa kansa, ya ɗora wa kansa, ya yi alkawarin sa ya taimake su. Daga cikinsu akwai annakihul ladhi yuridul afaf, wanda ya aure dan ya kame kansa daga alfasha. Allah ya alkawarin sai ya taimake shi, duk yadda za a yi sai ya rufa masa asiri. Sannan manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana taimakon ku, yana azurta ku ne saboda masu rauni da ke ƙarƙashin ka. Yau inda zaka aje tumaki a gidanka bayan mutane, dalilin tumakin nan sai Allah ya ƙara arzikinka, saboda ya san kana sai musu dusa. Dalilin saboda masu rauni ne da Allah ya sa ƙarƙashin ka. To inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum, dalilin su sai Allah ya baka dalilin su. Don haka mutum ya zama ya yarda da Allah, ya imani da Allah, shi kuma Allah zai jibbanci mai al'amarinsa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙe kuma ya zama yana cikin imaninmu. To daga cikin abin da za ka samu amfani idan Allah ya jibbanci al'amarinka akwai izhabal khawfi. Allah zai tafiyar maka da tsoro, wal husni, da bakin ciki. Allah yana tafiyar da tsoro da bakin ciki daga waɗanda suke masoyansa. Wa bayyana anna wilayatahum lahu bi imanihim wa taqwahum. Allah ya bayyana cewa yana jibbantan al'amarinsu ne da abu biyu. Idan ka haɗa qualities guda biyu, nagarta guda biyu, sai Allah ya riƙe al'amarinka, ya zama komi Allah ke maka. Ai ta mamaki. Ana ganewa? Sai ka ga mutum direban shi na da mata huɗu ko uku, shi ko matarsa ɗaya na ta dubara, yana ta dubara. Sai ka ga yana da yara da yawa, ce after 5 years, after 5 years. Yana faɗa matar shi ya shekara biyar biyar za a haihu. Ya yi tsari. Ana ganewa? Kuma mun samu wannan irin wannan a wajenmu. Shi ma da ya gama shekarunsa ya ƙi yin aure. Ya gama shekarunsa, da ya zo zai yi aure, sai da ya ka'ida da matar cewa za a yi family planning, zan haihu ne after 3 years, lokacin abubuwa sun yi settle. Za mu haihu after 3 years, shine za a samu first born, za a yi kaza. Duk aka yi wannan ka'idojin. Ashe matar yar gari ce, ta yi banza da shi, ba dai take ɗaukan cikin ba, ta manta da shi. After 3 years za a haihu. A wata 4 zuwa 5 na farko sai ga ciki ya bayyana. Ke ya muka yi da ke? Ce ta ce mistake ne kawai. Bayan shekara 5 za su haihu, bayan shekara 5 za su haihu. Da Allah ya tashi bashi, sai bashi 'yan biyu mata. 'Yan biyu mata, bai shirya ma 'yan biyu ba. Ya yi ta sababi, ya yi ta faɗa. Kyautar Allah wanda wani yake nema da kuɗinsa, ya yi ta sababi.
Aka dai gama abin da za a yi haƙura. Can bayan wata 7 yaran ba su girma ba sai ga ciki. Har faɗa aka yi aure zai mutu, a je a cire cikin kawai, ba wani magana a cire cikin. Wannan babu hankali, yayi ta maganganu. Aka dai samu aka danno shi, aka ba shi haƙuri, aka bar cikin. Bayan wani lokaci ta sake haifa mai 'yan biyu maza. Sai aka zo aka haifi ɗa ɗaya, suka zama 'ya'ya biyar cikin ƙasa da shekara 4. Yana da 'ya'ya biyar, wanda shi yana son 'ya'ya biyar ne bayan 25 years. Saboda dubara, ko ba haka ba? Saboda wayau, saboda turanci. Bayan shekara 5 'ya'yansa biyar, 25 sannan 'ya'yansa biyar. Tsammani yake shekara 25 wasa ce, zai ci gaba da takawa kamar yadda yake matashi yanzu. Ina zai yiwu? Sai ga gida ya cika, kuma ba dama a kai bola. Ko zai yiwu? Dole a riƙe. Dalilin waɗannan yaran Allah ya bashi wani irin gingime man aiki, ya samu aiki a babban wuri. Yanzu yana cikin waɗanda a duniya dai Allah ya hutashe su. A duniyan nan dai Allah ya hutashe shi. Wato ka riƙe Allah, ka rabu da wani Allah. Zuciyarka ka rabu da ita, ba ita bace kai, tunaninka ba shine kai ba. Allah shi ke riƙe da bayinsa. Idan ka gane haka, ka zauna lafiya, kuma ka rabu da wahala. Wani account ɗin shi kawai zai gani yana ƙasa, sai jinin shi ya fara sama. Da ya kalli account ɗin shi ga yana ƙasa, sai shi kuma jininsa yana sama. Malam, me ya zafi? Me ya zafi? Me zai sa ka fitina wa kanka? Bayan Allah ya gaya maka cewa duk abin da ka gani shi yake yi, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Ya mutum ba zai yarda da wannan ba? Don haka ‘yan uwa sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Duk wanda ya zamanto cewa yana da imani, yana da takawa, yana da tsoron Allah, Allah zai jibbanci al'amarinsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suwaye?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ta'ala sai da ya janyo hankalinmu ya ce, ala, ku saurara, ku saurara, inna awliya Allahi, masoya Allah, waliyan Allah su ne mutanen da la khawfun alaihim wala hum yahzanun. A nan duniya da filin alkiyama babu tsoro a kansu, ba bakin ciki. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kamar ka ce, ya Allah, su waye waliyai? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah. Don haka wani ya zo maka ya ce shi ne waliyiwa ne, malam, wannan kawai ɗan zamba cikin aminci ne, ɗan 419 ne. Allah ya faɗi siffan waliyi, ƙila ma kai kai ne waliyin. Ana ganewa ai, amma ka yi noma ka kwashe abincinka ka kai mai don ya saka alkyabba. Allah ya faɗi waliyi ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Saboda ina zaune a wannan kujera ina tafsiri bai nuna ni ne waliyi ba. Ba wani dalilin da ya nuna ni ne waliyi. Ba shine ma'auni ba. Me ma'auni? Allazina amanu wa kanu yattaqun, wa'anda suka yi imani suke tsoron Allah. Kenan zaman mu nan duk wanda ya zama mai imani mai tsoron Allah ya zama waliyi. To wani ya kawo wata bijime mai riga ya saka, ko ya sa wata alkyabba, ko ya zauna da duhu da datti, ko ya zauna bakinsa da goro, ya ce maka shine waliyi, wannan ba haka ba ne. Ka'inan man yakunu. Jama'a muna ganewa? Ka a ware wasu mutane a ce akwai wani kabarin waliyi wani a gari kaza, ana zuwa a kai kyauta ai kaza, wannan duka kaga zamba cikin aminci ne. Allah shiga da zukatanmu. Allah ta'ala ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wa'annan da suka yi imani suna tsoron Allah, Allah ya yi alkawarin zai jibbanci al'amarinsu. Wato duk waliyin da bai haɗa wannan siffa biyu ba, sai dai ka bar shi kawai a matsayin ɗan zamba cikin aminci. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani, wato annahu waliyu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, shine majibbancin al'amarin annabinsa annabi Muhammad, wa annahu aidan yatawalla salihin, kuma Allah yana jibbantan al'amarin salihai, mutanen kirki. Idan kana so Allah ya tsaya maka kana da rai, Allah ya tsaya maka bayan ka mutu, ka zama mutumin kirki. Ana ganewa? Akwai sarkin musulmi na 10, ana kiransa Umar ɗan Abdulaziz. Umar ɗan Abdulaziz Asalinsa ta wajen uwa jika ne na Umar ɗan Khattabi, ta ɓangaren uwa kenan. Ta ɓangaren uba kuma yana daga cikin sarakunan musulunci na Banu Umayya, wanda dalilin su ma mu muke musulunci a yau, don su suka kawo suka yada musulunci Afirka da sauran kusan sassan duniya. Sun shekara kusan 180 da wani abu suna mulki. To ɗansu ne. Uwar shi kuma da aka tashi auro ta can aka auro ta gidan Umar ɗan Khattabi, jika ne ga Umar ɗan Khattabi, ana kiransa Umar ɗan Abdulaziz. Kuma sai aka kai shi gidan Umar ɗan Khattabi ya karatu, kuma a can ya samo tarbiyya ta gudun duniya. Gashi ɗan gidan mulki amma yana gudun duniya. Da Allah ta'ala ya tashi jarabtarsa, duk yadda ake faɗa kan mulki a lokacinsa, sai Allah ya ƙaddara sai ya yi mulkin shi kuma. Shi gaba ɗaya mulkin ma ya fita a gidansu, domin wan babansa ne sarkin musulmi, babansa shine mai jiran gado. Sai Allah ta'ala da ya tashi, maimakon ya karɓi ran sarki baban shi ya hau, sai Allah ya karɓi ran baban shi, sai sarkin ya ci gaba da rayuwa. An gane magana? Shi baban shi Abdulaziz, shi kuma sarki Abdulmalik, wa da ƙani ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Maimakon a ce wa ya rasu ƙani ya kama mulki, ba haka ake sa rai ba, sai Allah ya sa ƙanin sai ya rasu, shi ne uban Umar ɗan Abdulaziz ɗin, sai ya rasu. Sai wannan ya zama da yanzu da ya rage, maimakon mulkin ya gama ya ba ɗan wannan, shi kuma sai ya ɗauko babban ɗan shi sai ya bashi. Shi ma ɗan ya zo ya rasu, shi ma ya ɗauko ƙaninsa ya bashi. Kaga yanzu mulkin ai ya ba wannan gidan, ya koma wancan layin. To ɗaya daga cikin wanda mulkin ke hannunsa, sai Allah bai sa ransa ya yi tsawo ba, da ya ji alamun mutuwa sai ya zo ya rubuta sunan Umar ɗan Abdulaziz a takarda, ya sa aka rufe, ya kira duk 'yan gidan mulkin wanda ke hararar kujeran, ya ce kowa ya zo ya mubaya'a ga wanda sunan shi kenan tun ina da rai. Don haka in na mutu wanda sunan shi fito a nan shi zai ɗora, kuma kowa ya yi alkawari, kuma ya ɗauki alkur'ani ya yi alkawari akan haka. Sai kowa ya yi alkawari. Umar ɗan Abdulaziz shi ma na cikin wanda suka yi alkawari, duk wanda sunan shi fito zai bi shi. Ana zuwa aka buɗe suna bayan rasuwar wannan sarkin musulmi, sai aka ga sunan Umar ɗan Abdulaziz. Domin qul illahumma malikal mulki. Allah ya sa sai ya yi mai daga ran da Allah ya halice shi ya rubuta shi sarkin musulmi ne. Aka yi juyin duniya, shi ya ɗauki nauyin yin jana'izar wannan ɗan baffansa ɗin. Lokacin da aka je ana birne shi a wajen makabarta, an gama birnewa ana fitowa, sai ya ji irin kiɗan nan na sarauta, in ka ji wane ne sai sarki, ana ta yi, in ka ji tambura sai sarki, ana ta yi. Sai ya ce waɗannan me ya same su waɗannan gafalallun? Sai aka ce ranka ya daɗe, an zo ne da maukibul imara, an zo ne da convoy na sarauta, kai aka zo a ɗauka a matsayin sarkin musulmi. Sai ce a ba ni ba ne, kuma waɗannan mutanen shaidanu ne, ba wanda za su tasa gaba da wannan kiɗan face sun halaka shi. An samu sabuwar mai sabuwar gwamnati mai tsauri. Ya ce waɗannan mutane, ya ce shaidanu ne. Ya ce yanzu mutum ya mutu, ina imaninku? Ya yi maganganu, ga mu ga makabarta, ya kamata mutuwa ta zama wa'azi gare mu gaba ɗaya, amma ku dube ku. Sharan kai da ya ba zama ba sarkin musulmi, tun da kai na sarkin musulmi dole kai din ne. Suka tafi hanyar su daban, ya hau jakin shi tunkul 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 akan jaki ya tafi gida. Su kuma suka biyo wannan, suka sake zuwa gida, ya sake tarwatsa wannan taron. To dai har daga ƙarshe akwai wani ɗansa da Allah ya hore masa mai biyayya, kuma wanda shi ma ɗan nasa ya fahimci addini, ɗan shekara 10. Ya ce baba, wannan aiki da Allah ya ɗora maka, Allah ya zaɓe ka ne don ka taimaka wa masu rauni. Daga ƙarshe ya ce to yanzu dai a bari in yi bacci yau na gaji, idan gobe da safe gari ya waye sai in ɗora daga kan inda abin da zan iya gyarawa in gyara, wanda ya fi ƙarfi na in bari. Sai ɗan ya ce mishi baba, a ina kuka yi da Allah za ka kai safe? Bacci yake ji amma sai tsumbul ya tashi. Ana ganewa ai, bacci yake ji amma sai ya tashi ya ce ai baba, ka ɗauko amanar musulmi kuma ka zo ka yi bacci, sai dai ka tashi ka kama aiki. Nan take ya tashi ya fara gwamnati. Wannan shine Umar ɗan Abdulaziz. Ya yi gwamnatinsa shekara 2, bai samu damar yin tenuwa ɗaya ba, shekara 2 kawai ya mulki. Amma a zamaninsa ana tashi a masallaci a ce don Allah na fidda zakka a gidana ban samu talaka da zan bashi ba, duk wanda ya san inda talaka yake ya turo shi gidana ya ɗauki zakka. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce da Allah in ya biyo gidanka ni ma ya biyo gidana, tana nan aji. Yanzu ana neman waɗanda za a ba zakka ne, saboda babu zalunci a gwamnati. Adalci in ya sauka sai Allah ya kawo taimako, ko ba haka ba?
Wannan shine Umar dan Abdulaziz. Duka me nake so in kawo, lokacin da yake kan gadon mutuwa, bayan an bashi guba, makiya sun bashi guba ya sha, yana gab da mutuwa, yana da 'ya'ya kusan 17 zuwa 19, kamar da tarihi 'ya'yansa maza sun kai 19. Sai aka samu wani ɗan majalisa ko wanda suke ranka ya daɗe, yanzu haka za a mutu a bar 'ya'yan nan ba ko rigar sawa, suna cikin talauci da halin kakanikayi, duniyan nan fa ta canja, kaji kaji kaji. Irin ana ziga shi dan wawuri me abinda zai wawura, ko ba haka ba? Dole sai ka samu irin wannan. Sai ce ina 'ya'yan nasa, aka ce yana kwance, ce a tattaro su. Ya ce ya ku 'ya'yana ku saurare ni, inna ma antum ahadu rajulain, gaba ɗayan ku duk wanda ya girma zai zama ɗayan biyu ne a nan duniya dai, ɗayan biyu za ku zama. In ma salihun, ko dai ka dage ka bi Allah ka zama ɗa salihi, to kuma Allah ya ce fallahu ya tawalla salihina, duk wanda ya zama salihi Allah ya ce a bar mashi shi nashi ne. Duk cikin ku wanda ya zama salihi to Allah ya ce a bar maka shi kai nashi ne. Haka ya ga ƴaƴan, ya ce wa in ma gairu salih, ko kuma ka zama ba ɗa na ƙwarai ba, ya ce falan atruka lahu ma yasta'inu bihi ala ma'siyatillah, in ga ba amfani in mutu in bar maka abin da zai taimaka maka wurin sabon Allah, ko ba ka ba, a bar wa mutum dukiya fala fala shi ko ba na Allah ba. Sai ya ce ku tashi ku bani wuri. Suka tashi suka tafi. Haka ya mutu ya koma ga Allah, ya bar 'ya'yan nan ba su da ko kwabo, kuma ya riƙe gwamnatin da take super power a lokacin, ba gwamnati mai ɗaga mana yatsa. Amma me ya faru? Shine karatun yanzu zan yi shi. Bayan ya rasu, daga cikin 'ya'yansa akwai wanda in za a yaƙi wani sai ya ba da doki 1000 taimakonsa. Arziki ya me ya zo. Gadon baban ne ya azurta su? Kuɗin gwamnati ya azurta su? Allah ne da ya ce wanda ya zama nawa ni zan jibbance shi. Ya jibbance su ko bai ba? Allah ya tallafi al'amarinsu ko bai tallafa ba? Wanda bai bayar ba ne ya ɗau dawaki 100 ya bayar. Ce to ni ba kaman wani ba ne, babu sosai ga, amma ga guda 100. ‘Ya'ya sun yi me? Sun yi arziki. Domin an yadda Allah shine ar-razzaqu dhul quwwatul matin. Ko ba haka ba? Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatul matin. An yadda da haka, kuma Allah ya gwada shi ne. Wannan kissa ta isa ta ƙara maka me? Imani, ta gwada maka cewa babu shakka ba wai abin da ka ban ma yaro ba ne ka mutu ka ban mashi. A'a, me ka ɗora shi akai na tsoron Allah da sanin girman Allah. Da wannan ne rayuwar yaron abin da zai bayar zai bayar da sako. Abin da zan ƙara da shi kafin mu rufe wannan a gurguje, idan muka je suratul kahfi, wanda Annabi Musa da wannan Khidir, ai kaga akwai wanda ya je ya samu abin nan katanga za ta zube fa aqama, sai ya daga shi, ko ba haka ba? Ya ce abin nan da ka laushi ita lattakasta alaihi ajran, shi nake so in kawo.
فأما الجدار فكان لغلامين يتيمين.
Eh, wancan ya yawa, wannan din.
فانطلقا حتى إذا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها
Ataya ahla qaryatin fa abaw an yudayyifuhuma.
فأبوا أن يضيفوهما
Eh.
فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Sai ya ce
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
to tsaya nan. Kaga wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Khidir. Da ya ga katanga ta wasu marayu guda biyu tana so ta zube, fa aqamahu. Annabi Musa ya tsaya, Khidir ya ce zo mu gyara, ko aka gyara. Annabi Musa ya ce ba mu da kokobo, muna cikin laushi ita lattakhasta alaihi ajra, kai ko da ka sani ka ce a biya mu kuɗin wannan aiki mu ci abinci. Kaga daga nan Khidir ya sallame shi daga makaranta, ya ce ba za ka iya haƙurin neman ilimi ba, ko ba haka ba? Ba ka gani ka ƙyale, in ka gani sai ka maganta, kuma mun yi da kai duk abin da ne ba ruwanka. Kaga wannan kisa ai duk an santa. Menene saƙon inda ya ce ko wa ammal gulamu faka wa ammal jidaru fa
فأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما.
ya babansu yake?
وكان أبوهما صالحا. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Kuma ya ce
وما فعلته عن أمري.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce waɗannan yara guda biyu da aka ɗaga katangarsu, sai Allah ta'ala ya ce wa kana tahtahu kanzul lahuma, ƙarƙashin katangar akwai ajiyar da iyayensu suka yi musu na arziki da dukiya, kanzu. Ana ganewa ko? Kuɗi na gaske. Wa kana abuhuma salihan, baban nasu mutumin kirki ne, na Allah ne. Kuma Ubangijinka yana so sai sun girma su tadda dukiyarsu. Yanzu kuma katangan in ta faɗi mutane za su gani su kwashe. Sai Allah ya kawo waɗannan mutane guda biyu suka yi musu gyara. Yanzu wa ya kawo waɗanda suka tsare musu dukiyar? Allah. Wa yake so ya kare dukiyar? Allah. Da ya tashi sai ya amfani da Khidir da Annabi Musa, sai suka kare mai dukiyar. Menene saƙon? Wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Ashe idan ka zama mutumin kirki ko ba ka da rai Allah zai tsare zuri'arka. Haka ne? In ka zama mutumin kirki ko ba ka da rai wa zai tsaya ma zuri'arka? Ba ruwanka, ka bar al'amarin a hannun Allah. Kai ne za ka tafi amma ba Allah ba. Mutane nawa aka mutu aka bar su marayu, mutane suka cinye dukiyarsu, kuma daga baya waɗanda suka cinye dukiyar suka tsiyace su, kuma marayun suka yi arziki kuma suka dawo suka taimake su. Nawa aka yi? Eh? Sun cuce su, kuma Allah ya zo ya azurta su, suka koma kuma suna ci ƙarƙashin su. Da yake wake aikin? Wallahi jama'a, alƙur'ani idan muna bibiyan kissoshinsa wannan shine manufar, saboda ya sanya mana imani mu yadda da Allah. To wannan kowane ɓangare ka ɗauka haka ne, kai ne ake son kyautatuwarka. To shine bayanin da ake yi a nan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibbancin manzansa Annabi Muhammad, kuma shine majibbancin ainihin mutanen kirki. Wato inda Allah ya ce inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Allah ta'ala ya ce ka gaya musu lalle majibbanci na ni Annabi Muhammad, majibbanci na shine Allah allazi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da alqur'ani, wa huwa yatawalla salihina, shi kuma ke tsayawa masu imani salihai mutanen kirki. To kaji, don haka faɗin Allah ta'ala da ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, zai fitar da su daga duffai ya shigar da su haske su masu imani. Al-muradu bi dhulumati ad-dalala, duk wanda yake na Allah ne Allah zai fitar da shi daga bata. Wa bin nuri al-huda, haske da Allah ya ce zai shigar da shi shine shiriya. Wa hadhihi al-ayatu yufhamu minha, abin da ake fahimta daga wannan aya, anna turuqad dalalati muta'addida, hanyar bata tana da yawa, bata kala kala ce, bata iri iri. Yanzu ka ga rudani, shi'a ne, tatsine ne, hanyoyin bata dai ga sunan iri iri. To kaji mutum ya ce maka ba ruwan shi da hadisin annabi, ba ma annabi ya faɗa ba, ƙato ne, Kala Kato. Kaga wannan bata ce fi wadahin nahar. Yau da zaka aje ɗan tatsi ne ka ce mishi da Allah ya ce mu yi aikin hajji, a wace rana ya ce mu yi, 1 ga wata ko 2 ga wata ko 3 ga wata ko 4 ga wata ko 5 ga wata ko 10 ga wata, ba zai iya faɗi ba. Ko ba ka ba, hajji kawai ya ce a yi. Da Allah ya ce mu yi ɗawafi, za mu saka ɗakin a hannun hagu ne mu yi haka ko mu sa shi a hannun dama, ya za a yi? Sannan so nawa za mu yi ɗawafin? So 20 ko so 30 ko so 1? In ka ce so 1, ce ina Allah ya ce so 1? In ka ce so 10, in ce nuna min da ya ce so 10, wallahi babu, ko ba zai iya nuna ba. Ana ganewa idan Allah ya ce mu sallah, ya ce raka'a 4, ya ce 3, ya ce 2. Kaga kenan Kala Kato bata ne, halaka ce da rana tsaka. Yanzu irin wannan shi'a mutum ya fito titi yana harba harba da gwamnati, kai ka san wannan ba shine addinin Annabi Muhammadu ba. To don haka hanyar bata suna nan da yawa. Li jam'ihi dhulumat, shi yasa Allah ya ce az-zulumat dufai, wa anna tariqal haqq wahidun, hanya ta gaskiya guda ɗaya ne. Shi yasa Allah ya kawo an-nur, bai ce haske haske da yawa ba ko anwar ba, sai ce an-nur kawai, haske guda ɗaya, domin gaskiya guda ɗaya ce, daga kinta kuma sai mai Sai bata. Wa hadha ma'ana, wannan ita ce ma'anar da Allah ya ishara a cikin faɗin sa inda yake cewa anna hadha sirati mustaqima.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبيل.
Sai ya ce
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ce wannan musulunci, wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ɗoɗar har aljanna. Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu ƴan ƙanana ƙananan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da asalin hanya ta. Kuma wannan da kuka ji na faɗa, in ji Allah ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da Allah ke muku wasici da shi don ku ji tsoron Allah. Babban malamin musulunci al-Imam Ibn Kathir shi ma wannan aya ya ce yukhbiru ta'ala annahu yahdi man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah yana shiryar da wanda ya bi, wato Allah yana wato shiryar da wanda ya bi hanyoyinsa, zai dora su akan hanyoyin aminci. Fa yukhruju ibadahu almu'minina min zulumatil kufri wash-shakki war-raibi. Yana fitar da bayinsa muminai daga duhun kafirci da duhun shakka da duhun kokwanto. Kawai ka ji mutum ya zo yana kokwanto, wai shi Allah nan to waye shi? Shi ma Allah waye shi? To da ka ji wannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kar ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Kai dai ba ka san kai din Allah yi ka ba, to ka tsaya nan. Ko ba haka ba? Kuma ka tsaya har ka mutu akan haka. To don haka yana fitar da masu imani daga ainihin hanyoyi na shakka da kokwanto ila nuril haqq alwadhi, zuwa ga hasken gaskiya aljali wanda yake bayyananne, as-sahal kuma mai sauƙi, almunir wanda yake haskawa. Wa annal kafirin, waɗanda suke kafirai, inna ma waliyuhum shaytan, wato waliyinsu shine shaydan. Wato shaydanu, waliyuhum shayatin, shaydanu su ne majibantan al'amarinsu, wanda tuzayyinu lahum ma huwa fihi min al-jahalati wa dalalat. Za ga shaydanu iri-iri suna kawo maka jahilci iri-iri. Wato in kana bin wasu ƙungiyoyi ma kana kallon abin da suke yi, kai ka san mai hankali lafiyayye ba zai bi wannan tafiyar ba. Mai lafiyayyen hankali irin su Shi'a da Tatsine, ana ganewa? Mai lafiyayyen hankali ma ba zai bi wannan hanyar ba. To kaji, wali hadha wahada ta'ala lafzan nuri, don haka Allah da ya kawo lafazin an-nur sai ya kawo shi a mufradinsa, amma wajen duhu sai ya ce az-zulumat, li'anna al-haqqa wahidun, domin gaskiya ɗaya ne, wal kufru al-jinas kathira, shi ko kafirci jinsoshi ne daban-daban kala-kala. To kaji shine ayar da muka karanta, wa anna hadha sirati mustaqiman har zuwa ƙarshe. Wata wani wuri Allah ta'ala ce waje ala zulumati, sai ce wan nur. Allah ya sanya duffai da kuma haske. In haske ne zaka ji guda ɗaya ne, in duffai ne da yawa kenan duffai bata ne, haske fa shiriya ne guda ɗaya. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To wannan ila gairi zalika min al-ayati allati lafziha ish'arun bi tafarrudil haqq, zuwa dai ga ayoyi da dama da suke bayani lafazi na abin nan zai nuna maka cewa gaskiya abu ne guda ɗaya wanda ya kaɗaita, ƙarya kuma abu ne wanda ya rabu gida-gida. To na so a ce mun ɗan wuce wannan ayar mun shiga aya ta gaba, wato ita ma dai kissa ce ta Annabi Ibrahim yadda suka fafata da Namarud. To kasancewar lokaci ya riga ya mana halinsa, insha Allah za mu kyala wannan fafatawa ta Annabi Ibrahim da shi da sarki Namarudu. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga kan wannan kissa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.